Mata ne ta kai ƙara, da aka kai ta kai ƙara wajen alƙali. A shari'ar musulunci za a ba ma mata, alƙali zai ba ma miji biko, zai ce ka je ka yi biko. In miji ya ce ban san inda ake biko ba, sai a ce lokacin da kake neman aurenta me kake yi? Eh, lokacin da nake zan nemi aurenta zan saka sabon kaya, zan saka sabon hula, zan saka sabon agogo, zan saka sabon takalmi, kuma zan goge bakina, kuma zan yi aski. Ba zan bar gemu na gashin bakina ta murɗo, no respect, in na sha kunu ko madara ya cika ya shiga ciki ba. Kun gane ko? Ba zan bar idona da annakiya ba, ba zan bar gashina ba ban tace ba. Kun gane wannan? Sa'annan har yanzu zan nemi turare in fesa. Akwai bambanci wani idan ka auri mata lokacin tunda ka saba da ita ba za ka fesa turare ba, kamar inda mata lokacin da za ka aure ta za ka ga ita ne lalle, ita ne kitso. Kitson ma akwai wibi, akwai aliyawo a kitson, akwai zanen yawo, ba haka ba? Ehe. Kitso kala-kala ne. Mai sunan kitso? Akwai cuku, akwai me, akwai sharp, akwai yar marmara, akwai yar toliya, akwai yar zibidir, akwai yar gani kalle ni, akwai renani, akwai jani. Kusan jani? Ita ne wanda in an yi kitson sai a ɗan zubo shi a nan, ana ɗan magana kuma sai ka ga ɗan ja dai don a yi wannan sigina, sai ta ɗan sigina mai gida, jani mai gida sunan kitson. Akwai harare ni mai gida, akwai kalle ni mai gida, akwai bani tukuici mai gida, akwai sasanti mai gida. Zan gaya muku, zan muku siffan shi. Sasanti mai gida shi kuma wannan idan ta yi wannan kitson, lokacin da ta yi kitson nan, in lokacin da gangan kawai sai ta ɗan cire ɗan kwalin kitson nan ya kyau, ga kan nan ya fito zazur, amma in kanta kaman goruba ne. Kai kuma ta ai gashi na ni'ima ne. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce asharu firrasi zina wa tarkuha sunna. Wata matan na rantse da mata za ku aske kanku kamar inda muke aska kanmu malu, wata kanta yadda ka san zunguru. Haka za ka ganshi. Saboda haka Allah ya muku albarka.
Amin.
To don haka ku mata, wannan shari'a shi yake nunawa.